Rahmanir Rahim. Auren fari, babi na 5. Kafin ta sauka ƙasa, ta yi saurin gyara fuskarta. Mami na ganin ta ta ce, "Yauwa, je ki kai min waɗannan plate. Waccan ledar kuma ki juye mana a tire, ki zo da wuka." Suna ci ya sauko janye da jaka. "Wai mami, ke da ƴan ran taki baku da aiki sai ci." Dariya ta yi, "Barakallah, da lafiya ake ci ai." Yayi murmushi, "Allah, yarinyar nan ta koya miki ci, duk gashi nan kun yi yan kumatu. Kai, ba ni son sa ido, apple din ne ci. Uwa na ma da ta tsani abinci kullum nan cikin mata faɗa nake." Ta miƙe za ta bar wurin, duk ta haɗare. Ya daka mata tsawa, "Ke, wallahi kika bar wurin nan ba zan biya ki albashi ba wannan watan." To azabo ka dawo zaka hana ta shan ruwa. Hada wallahi. Uwa ni, zo ki zauna. Ya sha mur kawai ta bi shi da harara ta zauna. Yarinyar nan ta gama raina ni mami. Ita ta fi ƙarfin ta gaishe ni ne. Ko sannu da zuwa ba. Kana mata wannan haya gagar za ta gaishe ka. Ya kamata ki rinka nuna mata kuskurenta, za ta sha wahala ta. Ta kalle shi, "Kai wani irin yaro ne mai taurin kan tsiya?" Shin na yi shiru, ya faɗa yana watsa hannu. "Ga tsarabar ki, sauran na sama." A uwa na, buɗa mu gani. Mazga mazgar riguna ne irin waɗanda mamin ke sawa da mayafai. Ta kalle shi, ban ga abin da zai yi wa uwa na anan ba. Ai daman naki ne. Ya miƙe kawai ya sama abinsa. Ta kalle leta, ke bi shi ki ce ban sauran, wataƙila a can ciki kya samu. Gabanta ya fada, in dai dan ni wallahi na yafe mama. Haba, ni ban yafe ba, ko dan turare yayi kya samu, ga saman sura can kowa da ledarsa da na ji babu taki a ciki, na yi tunanin tare zai haɗo ma. Je ki maza ki karɓo, ta faɗa tare da shigewa ciki. Ta yi tsaye, Allah ga ni gare ka. Me kuma zan tarar? Kamar wacce kwai ya fashewa take tafiya, zan bi duk wata dokarsa insha Allah. Sai da ta hidiya wani tsinkakken miyo tare da sakar ajiyar zuciya, sannan ta kwankwasa. "Come in," ya ce da ita. Ta murda a hankali, "Assalamu alaikum." Allah kasa amsa sallamar yayi. He was not expect her now. Ya tashi zumbur, dama ya ɗan kishin gyaɗa ne, ta ɗansa ta kallonsa. Kwanciya dai kwanciya kamar mace. Amma a fili sai ta ce, "Hajiya ce ta aiko wai ka bata sauran kayan." Ya mayar da kai kawai ya runtse ido ya fi mintuna 2. Ta dai yi tsaye tana wasa da hannunta cikin hijabi kan ta ƙasa. Ya ɗago, ga su can a leda. Ba ɓata lokaci ta ɗauka ta hanyar fita. "Tsaya," ya ce, gabanta ya faɗi, ta yi cak tare da rinsa ido. To wace masifar ce kuma? Ta kasa juyowa, "Ki miƙo min jaka, ga ta nan." Lokacin ta juyo da sauri ta yi hanyar inda yake nunawa. Ta ajiye mishi zawai za ta juya. "Idan kina so ki ɗauka, idan kuma ba kya so ki bar ta a nan." Sai kawai ta juya abin ta, ya daka mata tsawa, cikin ta ya murɗa. Ya dirko gabanta, "Baki ji mai na faɗa ba?" Ta kalle shi a wulaƙance, "Ni kuwa na ji ka. Ka ce idan ina so in ɗauka, idan kuma ba na so in bar su nan, haka ne?" Ta buƙata tana hararsa sama da ƙasa, ta yi kicin kicin da rai. Shine ka ga na bar su ɗin domin ba ni buƙata. Na yi wata irin cafka zai har zai yi magana kuma sai ya fasa, ya bankaɗa ta. Ta yi baya baya, taga taga za ta faɗi. Ko kallonsa ba ta yi ba ta yi ficewarta. Ɗan rainin wayo, wannan uwar jakar zai ce in ɗauka. To duk me a ciki wannan in ɗauka ya gana min wata azabar. Kai madaki ya shiga uku da masifa, ina dalili? Ledar magungunan mami ɗin ne da take sha na hawan jini tare da sauran maganin da take shafawa a ƙafafu. Ta buga tsaki. "Kyale shi uwa na, ai zan tafi umara ni ma, tsare ba sai kin ture." Ta yi yar dariya, ƙwarai ko mama. Wai tana nufin zan yi asara ne? Ta ya zabura sai wayarsa ta yi ƙara. "Iya, ku shigo, ina sama." Ya kashe. Abbansa ne waɗanda abokansa ne waɗanda ke kula da wasu kamfanoninsa za su yi mitin. Ya kira mami, "A kawo mana abincin mutum 10." Ya yi ta zuba ido ya ga Umaima amma ba ta ciki. Abinci ma bai ci ba don takaici. Da la'asar ya sauko tana ta famar gyara wasu duwatsu kamar na sarƙa. Ya kura mata ido yana kallo. Babu abin da yake kwantar masa da hankali yanzu irin kallonta. Ta dago kai kawai ta ga ita yake kallo, ya satar mata murmushi. Ta balla mishi harara. Kawai ta ci gaba da aikinta. "Kai, ni kike harara? Yarinyar nan kin raina ni ko?" Ta yi mishi banza. "Ki je ki ɗauko jakar nan ko kuma wannan watan baki da albashi." Ta ɗago za ta yi magana ce, "Wallahi zan hana ki kuɗin ki, kin dai san zan iya ko?" Ta miƙe ta shiga ciki. Sallama ta yi wa mami kawai ta fito ta yi hanyar waje. Ta yunƙuro ya kamo ta da ƙarfi. "Me yasa kin fiye taurin kai?" Ta lumshe ido tare da dafa kanta tana magagi kamar mai shirin somewa. Ya ƙara matsarta ya ɗaga murya. "Kina ganin zaki iya ja da ni?" Luhu ta tafi ya tare ta a ƙirjin shi tare da zaro ido. Umaima ya firgice ya rikice, ya waiga ya waiga ba kowa. Ya sungume ta ya bisa kujera ya kwantar, ya ciki da gudu ya ɗauko ruwa. Ta buɗe ido a hankali, ko da ta ga ya shige sai ta miƙe tare da kwasawa da gudu.
Ya fito da kofin ruwa a ruɗe kawai ya ga wayan. Ya kwala kira Umaima, garam ya ji an ja ƙofa. Nan da nan ya fahimci me ta yi. Ya wurgi da kofin da ruwa ce kake yin ratsatsatsa. Yau ni na ga bala'i ne Umaima. Wannan jaraba har ina? Ni kan na ɗebo ruwan dafa kaina. Kullum abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kai ina amfanin abin da baya wucewa a rayuwa. Ikon Allah, ashe ya san suna na, tsabar wulakanci ne daga dara ya cewa yake kira na da ke ko wannan yarinyar. Me zan yi da wata jaka? Na san menene a ciki. Duk girman jakar nan ya ce in ɗauka, tab da alamar tambaya. Bacin ɗauka ta sakare da yi, ina jin hada rashin wayo ma duk babu yake tunani. Allah ga ni gare ka, Allah kada ya san gobe mai zan tarar ni Umaima. Ka hana kanka zaman lafiya, ka hana kowa. Ta tuna idan mami ta aike ta gidansu kawu yadda take tarar da su cikin nishaɗi da walwala, amma idan suka shigo ɓangaren sa kowa jininsa kan a kaifa. Tana son fita harabar gidan, amma shagun ma'aikatan nan za su rinka mata ɗan kira suna fangil masu jan Hausa kuma yar Fulani. Ƙiri-ƙiri gida ya koma mana kamar wani sansani. Kullum zan tafi ina zulumin me zan tarar ga da ke idan yana gari. Wani lokacin kamar yana da tausayi, amma wani lokacin ya zama mungu ƙarfi da yaji. Shin ko dai yana shaye-shaye? Amma kuma ai baya layi da maganin da su yaya Abba ke yi, ko kuma tasu ƙwayar ta masu kuɗi kwalwa kawai take tarwatsawa. Ni kam Umaima na shiga uku. Da gudu kowa ya fito, masu aiki da mami ya tsaye yana famar kallon ƙofa, duk suka yi turus. Kai lafiya mami ta buƙata. Ya kalli yan aikin, ku yi kiliyarin, ya haye sama. Me ke damun yaron nan? Ni jikar buzaye. Abinda madaki kullum ƙara hauhawa yake yi fa. Yarinyar nan ta maida ni sakare ko? Lallai ba zan ɗauki iskanci ba, wai tana nufin zan yi asara ne. Ya kalli jakar tab, duk yau ya kasa cin abinci. Wannan masifa da mai tai kama yarinya karama ta hana ni sukuni. Tunda Allah ya sa yarinyar nan ta shigo rayuwata, zuciyata bata ƙara samun sukuni ba. Wai duk me ke haddasa mana wannan rashin fahimtar? Ni da ita wake da laifi? Ya buga tsaki, ita ce tana fama da rashin kunya, ni kuma bana ɗaukar raini. Zan saisaita mata zama. Ya tashi ya alwala ya nufi masallaci nan cikin gidansa. 8:30 ya shigo, zaune take da baƙi, bai ko kalli inda suke bai hanyar sama. Kai nake jira, mami ta faɗa. Na waigo cike da kulawa, fuskar nan tashi martuk. Ta miƙe ta yi ciki alamar ya biyo ta. Yan mata ne su uku, ya ƙara kawar da kai, duk suka bi shi da kallo. Yaro matashi mai tashin naira, kirarinsa kenan a gari. Maraki na da kyau, shi ba fari ne ba, amma saboda hutu, kuɗi da kuma jin daɗi ya sa farar ɗaya ba ka iya gane haka. Irin kalar nan gare shi da baƙaƙe mai kyau, watan mai haske kamar cakuleti, amma yana da sumar kai mai laushi da tsawo. Kullum tana kwance lif tana sheƙi da ƙamshi. Dan gayu ne na ƙarshe kuma miskini na ƴan ƙarawa. Ya kasa yin budurwa saboda mungun muskilancinsa. Ya ce ba macen da zai yi wa wauta ko ya bi ta yana lallashi, bare uwa uba har ya mata laifi ya bata haƙuri. Duk wanda ke tare da shi ya san haka. Mami ta kalle shi cikin ido, gaban sa ya wani mungun faɗuwa. Ya san doka ce za ta saka mishi ko umarni ko kuma wani gargaɗi mai amfani. Kaga yara falo, ka je ciki ka ga wacce za ta ma, duk da na san halin kowace ciki da mahaifanta, tun da ka ce baka son auren zumunci, sannan na baka dama har kashi uku kana felin. Ya kalle ta, mami wallahi ba zan kuma sauraron ka ba. Ka je ka yi abin da na ce, kada ka haɗu da fushina. Haba madaki, ya za ka mai da nisa kare? Kana nufin baka aure ko ne? Ko matan banza kake bi? Namiji cikakke kamar ka bai yiwuwa a ce har yau baka ji son mace, baka ji son kowace mace ba. Aikin yi sauri ne mami, ta daka mishi tsawa. Na yi saurin don iyayenka, ka je ka yi abin da na umarce ka, kada ranka ya ɓaci. Bakin ce kin san halin kowace ba, ki je duk wacce ta yi miki cikin su shikenan. Ya sa kai ya fice kamar ya kurma ihu don takaici. Ta yi ka sake wannan taurin kai na madaki, ya zan yi da shi? Ran sai ya gama ƙara jagulewa. Ta yi wayar duniya sauko ya ci abinci, ya ce ya ƙoshi. Haka ya kwanta ga azababban tunani ta ko ina ga yunwa. Haka ya kwanta har safe, ga cook ɗinsa baya nan, ya yi tafiya. Karfe 8 ta iso, mami ta yi kiran duniya ya zo ya yi kalace, amma ya gida ga wayar. Duk tunanin tafi shi yake yi, har ƙarfe 10 bai sauko ba. Ta kwala ma Umaima kira, ta zo. Hausa maki kira min Umar. Han kawai ta faɗa ta juya don ba ta san me za ta faɗa wa mami ba. Shin ai duk masifarsa ba zai ɗauki raini ba ko? Wata rana sai labari.
Ita kaɗai ke sambatu tana tafiya, gabanta na daɗa faɗuwa. Ta ƙwanƙwasa har kusan sau shida ko ba a yi magana ba. Ta yi tsaye tana tunani kada ta shiga a ƙara 'yar gidan jiya. Har za ta juya sai ta ji wani irin kakari daga ciki. Ta saurara ta kunne, tabbas shi ne. To lafiya? Kakarin amai ta ji, ta murza ƙofar, ta ji ta a datse. Ta sauka da gudu ta nufi ɗakin mami tana kwala mata kira. Mama, mama! Masura ta tare ta, ta zagaya baya fa. Tana jin haka ta yi hanzarin zuwa ta ɗauko makulli ta ƙara hawa saman da gudu. Kwance yake saman kafet cikin amai, ko in ce kumallo. Gashi yana fama da ulcer, ya duke yana ta murƙusu su ya dafa cikinsa. Ta doka salati ta nufa inda yake ta ɗago shi. Baka lafiya? Da ƙyar ya ɗaga kai, ba ni wani abu in ci please. Ta sake shi da sauri ta ƙara yan ƙasa. Duk an shirya kalaci a table, ta haɗo tea da madara, ta zubo farfesun koda da hanta. Nana inda ta bar shi ta ijiye kayan ta kama shi, zaka iya tashi? Ya girgiza kai alamar a'a. Ya haƙuri ka daure, bana iya ɗaga ka, ta ya zaka ci abinci cikin amai? Ya daddage ya dafa ta zai miƙe, ta durƙushe duk suka faɗi gefe ta ce wash. Ungo shati ɗin ya kasa motsa, ta lura tabbas ya gama galabaita, sai kai ta rinka ɗiba tana bashi. Ya shirban da ya sha tea da madara, ta dinga ɗura mishi da sun yana sha ya ji daɗin da ya rabu da ji a rayuwarsa. Tana bashi tana famar sani. Ya shanye duka, ta ɗauko naman shi ma ta fara bashi. Garin ya fara farfaɗowa ta kalle shi kamar hada yunwa ma ciwon. Ita ce ma ba kamar jiya ban ci komai ba, gashi ina da ulcer. Ulcer ai wannan wauta ce, ta fara bambami. Gashi ka garkama ɗaki, ai da ka yi musu yau. Ya kalle ta sai ta bashi dariya. Ya murmushi kawai. Wai mai ma ya kawo ki ɗaki na? Ta dalla mishi harara, na zo cetonka. Ya ɗan ture ta zai tashi yayi loro, ta taro shi da sauri ya fisge ta bi shi da kallo. Me ya kawo ki ɗaki na? Mami ke kiranka, kada ki faɗa mata abin da ya faru. Na ji, ta faɗa tare da miƙewa. Ya tashi da ƙyar ya ɗauko magani ya sha. Ta tafi ta mayar da kayan, ya sauko ya nufi ɗakin mami ya ji kiran. Umaima kuwa tana kai kayan ta koma saman ta goge aman, ta gyara mishi ɗakin, ta sanya mishi freshener, ta canza mishi bedsheet. Sannan ta shige kewaye ta wanke mishi. Tana gamawa ta taɓa baki, Allah sa yau ya zame mashi ishara ya rage zafin rai. Tana sauka shi kuma yana hawowa ya kalle ta sama da ƙasa. Ina kuma kika je? Me kika mun a sama? Ta kalle shi cike da takaici, a bar hali a cini. Gama rasa me za ta ce mishi kawai ta raba shi ya finciko ta ya haɗa da bango. Ba na hana ki ina magana ki gudu ba. Ta kalle shi, kai wani irin mutum ne? Irin ki ne. Ta girgiza kai, ni ba haka nake ba. Ke bakin ki bai mutuwa ko? Ikon Allah, ta faɗa. Saboda bana son maganar zan tafi ka dawo da ni, shi me kake so? Jiya kin mayar da ni sakare, kin pretending na shiga ciki kin gudu ko? Kin gwammace in riƙe albashin naki da ki ɗauki jakar can ko? Kwarai kuwa na haƙura da albashin, don haka ba ni wuri in wuce. Ta yan gije shi ya daki karfen bene ta baya. Tana yin step ɗaya ya murɗo hannunta ya maido ta da ƙarfi. Jikinsa ya maida hannuwansa duka baya. Wani takaici ya dadar mata sai kawai ta ɗora kanta a ƙirjinsa tana kuka. Jikinsa ya mungun sanyi ya shiru. Ta yi mai isar ta kwanta ɗago ya yi saurin sakinta. Ta kalle shi idanu jawur. Na rasa yadda zan yi da masifarka. Mun zo na baka haƙuri na daina shiga sha'aninka. Kullum da abin da kake tokalowa. Ba na son haɗa ka da mahaifiyarka amma ka kasa ganewa. Ƙwalla suka shatato mata. Na gaji, na gaji, wallahi za ka yi da na sanin wulaƙancin da ka yi man yanzu. Ba ni kwaɗayin kuɗin ku, ina yi wa mutuncin mahaifiyarka ne. Kuka a ci karfinta da gudu ta sauka ya bi ta da kallo kamar ya kamo ta ya bata haƙuri, amma baya iyawa. A sanye ya hau sama tare sai ganin yadda ɗakin ya koma. Ya zaro ido, inna lillahi, yarinyar na ashe gyarawa ta zo ta yi. Ya dafa kai, oh my God. Jikinsa ya ƙara yin sanyi. Umaima kuwa tana baya ta laɓe tana rizugar kuka. Ta yi mai isar ta sannan ta goge fuska, insha Allah ba zai ƙara gani na ba. Ko mama ta aike ni zan san dabara, amma wallahi ba zan yarda ya ƙara sanya na ido ba. Kuma na rantse da Allah sai ya bani haƙuri akan wannan wulakancin. Yayi tagumi, anya ba ni ne ke rikita yarinyar nan ba. Ya dinga tariyo yanayin da ta shiga ganin sa a galabaice. Talaka ba abin da zai yi ba idan yana son abinka. Washe gari tana zuwa ta bata baya ko mami ba ta ga shigowar ta ba. Ta ci gaba da aikinta, ya gama zaman sa falo har kusan 11 bai ga ta zo ba. Dole ya haƙura ya tafi ofis. Umaima ta gama laƙantar gidan, duk inda ta san CCTV za ta hasko ta sai ta daina zama a wurin. Tana ɗaki zaune ta fiddo mami kaf tana ƙara gyarawa. Maman ta shigo. Au kina nan wai? Ke ba kya gajiya da shirya kaya a durowa? Ga gidan kawu can ana cigiyar ki zaki taya su shirye-shirye, baffa ke birthday jibi. Ta yi zambar, ashe za mu sha shagali. Bari in hanzarta ai sai ina son ba Birthday ɗin nan saboda kek ɗin nan da yar madara madara. Mami ta kwashe da dariya, ai nan kika fi auki in dai kwaɗayi. To karki ya matsan kaya wurin sauri. Ko da ta gama ta bi ta baya ta yi can. Tana zuwa ta tara ana ta hura balance, ita ma ta hauyi. A ta ne ke haɗa da kanku? Ta tambaya. Wannan karin dai ne za mu haɗa saboda a saman benen madaki za ya yi. Kin san Baffa da iya yi. Gashi na gaban goshi ne, baya laifi. To sanin ka'ida irin ta madaki, gara mu yi da kanmu kar a yi mishi ba daidai ba. In kawai ta ce jikinta ya sanyi, lalle ba ta ciki. A kulla wannan a kwance wancan. Haka suka yi ta yi sai 6 ta tafi. Ko sallama sai dai ta waya ta yi wa mami. Tambiyar ya dawo yana falon mami a zaune ya latsa wannan tasha mai da wannan. Da ya ji motsi sai ya yi firgigit. Wasu wasu har aka yi magariba ya kira cikin aikin, ke ina uwa ne? Ta kama hannu tana yar kirma, ta tafi gida. Sai kawai ya miƙe yi sama. Washe gari ma haka. Tana gaisawa da mami ta ce ta tafi gidan su kawo aikin birthday. A dawo lafiya. Kai uwa na akwai son shagali. Ta bi ta da dariya. Ya fito yana yan duba duba bai ganta ba. Kawai ya nufi ɗakin mami, tana bi ta baya yana shigowa. Ya fara duba duba, ta kalle shi, bai kake nema? Ya ƙara kallon ɗakin, ba komai, ya fice. Aiki ya riƙe shi ofis. Shida ya iso gida yana ta hanzari, yana shiga tarar mami da baki a falon sama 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 ya gaishe su. Ya yi cikin ɗakin mami. Yana zuwa wayan ya fito ya leƙa kicin, ke ina uwa ne? Ta tafi. Ya buga tsaki ya juya. Wai me ke tsakanin Alhaji da uwa ne? Mansura ta buƙata. Laraba ta ce ya tsane ta ne, ita kuma ta nace yarinyar ta fiye shishigi. Ke ga kiyar aiki amma kina acting kamar diyar gida. Hajiya ce take lalata yarinyar. Bilkisu ta ɗago kai amma ba ta da raini, duk tana ba mu girma. Tabbillahi azum ta raina oga, ba ta tsoronsa ko kaɗan. Duk suka zaro ido, bakinki aka ji kowa ya watse. Umaima ko tana can ana shagalin toye-toye da soye-soye. Abin na matuƙar bata mamaki, ba da kamar shagalin biki. Kai masu kuɗi na yau da suke so. Ta zage ta dinga aiki tana kwasar ilimi. Duk abin da aka yi gabanta ko ba sai an maimaita ba. Kowa ya yaba mata yake yanda ta nuna rashin son jiki, kuma komai aka ce ta yi ba ta gardama ko ba ta fuska. Sai ƙarfe 9 ta bar gidan, aka ɗibar mata naman kaji, snacks da lemuka, ta tafi gida. Ko mami ta yi tunanin tun maraice ta tafi. Wasu na cin sashin mami da saman madaki ana ƙulla balance da kayan kwalliya. San ta ƙi zuwa aiki, ta manne wurin abinci duk don ta gujewa haɗuwa da shi. Hankalin madaki ya gama tashi ya samu mami na lazumi bayan isha'i. Yarinyar nan ba ta aikin ta yadda ya kamata ko. Kwana 2 ba na ganin ta. To fatina kwana 2n nan ma ta fi aiki, ba na son neman rigima. Yaushe za ka ba su kuɗin su ne? Gobe, ya faɗa da sauri, kowa a je sama da safe ya karɓo. Nan zan ɗan yi aiki, ba zan sauko ba. Allah ya kai mu, amma ka san gobe ne shagalin Baffa, na san kuma ire-iren waɗannan shiriritan kamar yadda kake faɗa gidan kake bani. Tun da wuri gashi a saman za su yi komai. I zan fita zuwa 10, ina nufin su je kafin lokacin. Oh to na gane. Ya fito yana cewa ai shegen son kuɗi gare ta, gobe na ganta ba shi ne. Za ta manta duk wani laifi da aka yi mata akan kuɗi. Murna tsalle gida ya rikice ana lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. Goggo Hansatu ta lambu wata tsoka ta cika mata baki. Ko to gobe kwana zaki yi kenan saboda shagalin ku? Ta dago kai da sauri, kwana gogo imana. Kya taho ba a gama ba. Ta yi murmushin takaici. A dawowa gida zan yi domin dare. Suka ci gaba da ce. Tun da safe mami ta tafi Kaduna, an aiko cewar baban yaransu ya tashi da ciwon shuga. Ta kira Umaima ta shaida mata, don haka koda ta zo ba ta iske ta ba. Kawai sai ta wuce sashen suka hau. Babu wanda ya ga zuwan ta, kowace ta karɓo kuɗinta amma bai ganta ba. Ta ƙarshen na zuwa ce, ke ina uwa ne? Wallahi ban ganta ba, amma bari in nemo ta. Ta karɓa ta fita da hanzari, ya ɗauki waya, hello mami, ya mai jikin? Da yake a zarge ta tafi ta ce ga ta da sauƙi, amma ina tunanin sai na kai gobe gaskiya. Ashe zan shigo an jima a gaishe ta. Yarinyar nan ta ƙi zuwa ta karɓi kuɗin ta fa, ya kamata ya kira ta a waya ko ki tura lambar ta. Ta yi murmushi, uwa na sarkin rigima. Ƙiri-ƙiri ta ƙi zama tun da ta ji za a yi fati. Bari in kira ta. Ya kira ta, amma still mami ni ma turo man lambar ta please. Ta ce to, ta kashe waya. Ashe kina nan, ki zo in ji Alhaji ki karɓi kuɗin ki. Na ji, ta faɗa a taƙaice. Za ta ƙara magana wayar Umaimar ta yi ƙara. Hello mama, kun isa lafiya, ya mai jikin? Da sauƙi uwa ni, ki je ki karɓo kuɗin ki, zai fita, ke kaɗai yake jira. To mama, ta faɗa kamar da gaske.